أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. A cikin karatun mu littafin Muwatta ta Imam Malik, muna cikin Kitabul Aqdiya, littafin da ke magana akan al-aqd. Ina wani lafiya. Kitabul Aqdiya, littafin da ke magana akan hukunce hukunce. Muna cikin babi na huɗu, babul qada'i bil yamin ma shahid. To da ku tsaya tsaye. Muna cikin babin da ke magana akan wato zartar da rantsuwa tare da shaida guda ɗaya. Ne babul qada'i ma shahid, babin da ke magana akan zartar da wato rantsuwa tare da shaida guda ɗaya. Za mu tashi inda yake cewa qala Malik, Imam Malik ya ce wa min dalika aidan, daga cikin wannan kuma ar-rajulu yaftari ala ar-rajul al-hurri, mutum ne yayi ƙazafi ga wani mutum wanda yake ɗa, fa yaqaw alayhi al-hadd, sai haddi ya sauka a kansa, ya tabbata a kansa. Fa ya'ti rajulun wa imra'atani, sai ya zo da mace ɗaya, sai ya zo da namiji ɗaya da mata guda biyu. Fa yashhaduna, sai su shaida annal ladhi iftara alayhi abdun mamluk, lalle wannan wanda aka yi wa ƙazafi bawa ne mamluk wanda za a mallaka. Fa yada'u dhalika al-haddu anil muftari, sai haddin ya saraya a bisa wanda aka yi wa ƙazafin, ba da an waƙa alai, bayan da ya auka a gare shi. Maliki wa shahadatin nisa'i la tajuzu fil firya, shaidan mace ba ta tabbatuwa akan ƙazafi. An gane karatun mu na ɗazu, wanda ba su saurara ba kan masu tambayar ƙarin bayani. Mutum bai zo bai saurara ba sai ce me ake nufi, ni ma ban sani. Wa min zalika aidan, daga wannan kuma ar-rajulu, mutumin da yaftari ala rajul hurri, yewa wani mutum ƙazafi, fa ya qawa alaihi al-hadd, sai haddi ya tabbata a kansa. Fa ya'ti rajulun wa imra'atani, sai ya zo da fa ya'ti rajulun, sai wani mutum ya zo, fa ya'ti rajulun kai wa imra'atani, sai ya zo da mutum ɗaya, namiji ɗaya da mata guda biyu. Fa yashhaduna, sai su shaida annal ladhi iftara alaihi abdun mamluk, lalle wannan wanda aka yi wa ƙazafin bawa ne. A nan wajen ku gane, ba bawa ba ne suka ce ɗa ne, da bawa ne suka ce ɗa ne, to wannan shaida za ta inganta? Eh, za ta inganta? A nan wajen cewa suka yi an mai ƙazafi ko sai kawai wata namiji ɗaya da mata guda biyu sai suka zo suka ce ai wannan wanda aka yi wa ƙazafin bawa ne. Shaida ta inganta ko ta inganta ba? Ta inganta. Amma da a ce cewa suka yi misali wannan wanda aka yi wa ƙazafin asali ɗa ne, suka ce ai asali bawa ne, suka ce ai ɗa ne, shaida za ta inganta? Ba ta inganta ba. Saboda me? Shaida, rantsuwa tare da shaida ba ta tabbatuwa akan me? Abin da ya shafi saki, aure, yanci da kuma ƙazafi. An gane? Amma wannan daman baya aka da shi, daman asalinsa ana ganin ɗa ne, sai aka ce bawa ne shi. Me yasa aka ce shi, aka ce namiji ɗaya da rantsuwarsa ba ta mai da ɗa bawa ba, kai ba ta mai da bawa ɗa ba, ko kuma mata guda biyu da namiji guda ɗaya, wayannan shaida ba ta isa ta mai da ɗa, ba ta isa ta mai da ɗa bawa ba, kai bawa ɗa ba, me yasa? Eh, me ba ku gane ba? Ba ku gane ba. Cewa ne misali, idan ba ku manta ba, an ce abin da ya shafi dukiya, abin da ya shafi dukiya ya halatta na zo na ce, na zo na ga waya a hannun Malam Alifa, sai ya to da wani adali, sai ya ɗauko Malam Awal misali, sai na je na kai Malam Alifa kotu. An gane? Da kai Malam Alifa kotu, da ce mai, da ce wannan waya ta ce, alƙali ya ce ina shi da ka, sai ya ce Malam Awal ne kaɗai shaida ta, Malam Awal adali ne ko? Za a ce na me? Na rantse. Idan na rantse me za a yi? Za a ɗauki wannan waya a bani. Haka ne? Amma Idan da a ce misali abin da ya shafi saki ne ko abin da ya shafi yanci ko ƙazafi, zan iya zuwa misali da Malam Awwal, misali na zo na ce wane ya yi sata, a ce waye shirka, na ce mutum ɗaya ne, za a karɓa? Eh, riƙe mana, za a karɓa ko za a karɓa ba? Ba za a karɓa ba. Haka ne? Haka ne? Haka shi ma yanci ba za a karɓa ba ko? Shi ya ce muku me yasa ba za a karɓi yanci ba? Eh, ai Imam Malik ya faɗi dalilin da yasa ba za a karɓa ba. Yawa ya sai da sauka lafiya sai ne.
Sallah zan je, zan dawo. Allah ya sa.
Ina tambaya ku. Eh? Imam Malik ya faɗi hujjar. Rufe littafin. Cewa ne. Cewa ne. Ku ji cewa ne a karatun ƙala Malik wa min dalika aidan. Ku ji kamar kuma wa min dalika aidan, daga cikin wannan kuma ar-rajul yaftari ala rajul, mutum ne yawa mutum ƙazafi, wani ne yawa wani ƙazafi, ala rajul hurri yawa ɗa ƙazafi, fa ya qawa alayhi al-hadd, sai ya tabbata a gare shi ya mai ƙazafi. Fa ya ati rajulun wa imra'atani, sai a zo da mutum ɗaya, namiji ɗaya ya zo da kuma mata guda biyu. Fa ya shaɗu sai su yi shaida annan ladhi tara alayya abdun mamluk, cewa wannan wanda aka yi wa ƙazafin ai bawa ne, shi kuma bawa ba a yi mai haddin ƙazafi. Fa yada'u dhalika al-haddu, sai haddin nan ya sare a kansa, anil muftari, ga wanda ya mai ƙazafin, ba da an waƙa alai, bayan da ya auku a gare shi. Sai ya ce wa shahatin nisa'i la tajuzu fi firya, shaidar mace ba ta inganta a cikin ƙazafi. A nan wajen na ce ku idan ba ku manta ba, Imam Malik ya ce mutum guda ɗaya tare da rantsuwarsa yakan iya zuwa ya karɓo haƙƙin wani a hannun wani idan abu ne da dukiya, an gane? Amma idan abu ne wanda ya shafi saki ko aure ko yanci ko abin da ya shafi firya, kada yamma an lafiya, alhamdulillah, Allah Allah, alhamdulillah, wallahi alhamdulillah, Amin ya hayya qayyum, amin.
Allah daɗa dama.
Ko abin da ya shafi ƙazafi, wayannan abubuwan guda huɗu Imam Malik ke cewa me ba a yadda da rantsuwa da shaida ɗaya ko kuma mace guda biyu da wannan, sai ya zamto an samu shaida guda ko saboda me amruhum azimun, al'amarin su babba ne ko. Sai a nan wajen in ko duba za ku ga cewa namiji ɗaya da mata guda biyu sun yi shaida akan cewa me wannan ɗa ne an ɗaya shi bawa, kuma aka karɓi shaidar su. To amma me yasa idan da a ce cewa suka yi wannan bawa ne, an ji a matsayin bawa, suka ce ai ɗa ne, me yasa ba za a karɓi wannan shaidar ba? Eh? Ne na da aka ya wasu saboda ni
Wannan kuma sun gane shi ba ya za a ce ta kuma a ce da a ce
Da haɗi zai hau kai.
Ƙarya ne. Ya sa ai sun da shi bai suka cuta ai
Sun ɗora mai haɗi.
Ji ka cuta? Ji ka cuta?
Suka cuta.
Me yasa?
Cewa shi ai
Me yasa? Me yasa? Alaysa subu bi qarib. Yaushe asuba ta wuce?
Ɗari Allah mun ci
Ko ka biya ɗari.
A cikin
Wannan ai ba ƙarfi
Gwamnati ma.
Ta yi tsaye. Yawa.
A cikin 100 fa.
Ta yi tsaye. Ta yi tsaye. Duk ku ta yi tsaye. Ku tashi tsaye. Eh?
Ku tashi, ku tashi tsaye. Ku tashi. Ba ku tashi ba?
Good evening, sir. We are happy to see you. Jala ya mata wannan ta.
Kuna ji? Ya isa. Ya isa. Ba a tuna muku. Ba ku je kun yi karatu ba shi ba ne.
Mu ma mun ce shi ne.
Ba shi ba ne ba.
Eh mana, shi
Ba shi ba ne.
Eh, ba shi ne eh mana.
Ba shi ba ne ba. Ba shi ba ne. Dalilin shi ne ku wato
Dalilin muke.
Case ga shi wai ga littafi a hannunku. Ga littafi a hannunku. Amma ku kara ku kasa faɗa. Kuma nan da asuba aka yi shi. Cewa aka yi dalilin ya ku ji. Cewa aka yi dalilin da ya sa hakan. An gane? Wancan an karɓi shaidan mace ɗaya, mace biyu, namiji guda ɗaya a nan wajen saboda sun ce me? A matsayinsa na ɗa ne suka ce mai bawa ne shi, ko? Amma da a ce ɗa ne, kai bawa ne suka zo suka ce ɗa ne ba za a karɓa ba. Saboda me? Saboda shi wannan al'amari ne mai girma. Domin idan suka ce wannan ɗa ne, suka ce ɗa ne, a nan haddi zai tabbata a gare shi. An gane ko? Shi sa can wajen ya ce me? Wa inna mal ataqata haddun min al-hudud. Ya larabci take mun. Ya san larabcin? Cewa shi yanci haddi ne daga cikin haddoji. La ta dudu fiya shayatin nisa li'annahu, domin cewa ai akwai ƙarshe. Idza ataqa al-abdu, idza ka yanta bawa, sabatat hurmatuhu, hurmarsa alfarmarsa tana tabbata. Wa in qatala al-abda qutila, da zai kashe bawa za a kashe shi. Kun ga shi yanzu nan al'amarin sai yana da me? Yana da hatsari. Shi sa karɓar shaidarsa yana buƙata a sami me? Guda uku. An gane? Yanzu kaddara wannan mutum, kaddara kun ji ni nan. Kaddara ɗa ne ya kisa. Ɗa ne ya kisa. Da ya kisa sai aka zo aka yanke mai hukunci za a kashe shi. An gane? Aka yanke mai hukunci za a kashe shi. Sai kawai aka sami misali da Lolo da wannan da Maryam da wani injiya suka ce ai wannan wanda za a yanke hukuncin kisa ai bawa ne. An gane? Bawa ne. Yanzu idan aka karɓi shaidar su an fasa me? An fasa kashe shi, an fasa kashe shi ko? Kuma shi daman musulunci ba kishirwar jinin mutane ke ba. Duk abin da zai jawo a fasa abu, a fasa hukunci, shi abin da musulunci ke so kenan. To sai a karɓa. An gane? Amma da a ce misali bawa ne ya zo kisa, da Lolo da Maryam da malam injiya suka ce ai wannan ɗa ne, an gane ko? Sai a ce to ba za a yadda ba. Ana buƙatar shaidu guda uku ƙwarara. An gane? Saboda me? Yanzu idan aka karɓi wannan shaidar taku ƴar ƙarama sai a je a kashe shi. In kuma ba haka ba ne fa sai a je a samu matsala. Kun gane? To shine dalilin da yasa.
Wallahi wannan bayanin ba za
Qala Malik.
Kawai ka gaya mana kalma ɗaya da za mu. Ai shi ne. Mu zauna. A maimaita mana kalma. Au, ke ma ba za ki je? Au, kina da
Qala Malik, Imam Malik ya ce wa mimma yashbihu zalika aidan. Daga cikin wa mimma yashbihu zalika, daga cikin abin da ke kama da wannan kuma, mimma yaftariqu fihi alqada, cikin abin da yake da bambanci da hukunci, umma madamina sunna, da abin da ya shuɗe daga sunna, annal mar'ataini, cewa mata guda biyu, abin na gaya muku akwai inda mata guda biyu suke yin mi shaida, kun ga ba namiji. Annal mar'ataini, cewa mata guda biyu, yashhadani, za su iya yin shaida ala istihlal sabi, a bisa tsala wa kukan yaro, shine istihlal sabi, yaro ya tsala kuka. Kun gane? Domin yaro a haife shi ya tsala kuka, a ce ya tsala kuka, haka ɗauka abu ne na wasa, abu ne babba. Me yasa? Saboda rayuwa ta me ta tabbata a gare shi, zai ci gado kenan. Idan da a ce na tsala kukan sai ya mutu, idan da akwai magadansa za su me, za su ci gadonsa. An gane? To eh? Bai me ba? In babansa ya mutu, in babansa ya mutu, wanda yake da gadonsa zai ci gadonsa.
Kun gane? To shine ce, to kun ga yanzu misali lokacin da za a haifi yaro, ai ba lalle akwai namiji a wajen, ko? Zai yi mata ne ko ma mace guda ɗaya ko mace guda biyu. To a nan shaidan wa za a karɓa? Shaidan mata za a karɓa kenan. Shine wa mimma yashbu zalika aidan mimma yaftariqu fi alqada, cikin abin da yake da bambanci da hukunci, wa ma madamina sunna annal mar'atayn, cewa mata guda biyu ya shadani suna iya yin shaida ala istihlal sabi, a bisa tsalawa kukan yaro, fa yajibu bi zalika mirasi ya tayinsa, sai ya samu haƙƙin mai gadon sa, ya samu gado. Wa yakunu maluhu liman yarisuhu, sai ya zamto dukiyarsa wani zai gada in mata sabi, idan yaron ya mutu bayan ya tsara kuka kenan. Yace wa laysa ma'al mar'atayn allatayn shahidata rajulun wala yaminu. In mata sabiyu, idan yaron ya mutu, wa laysa ma'al mar'atayn, alalin babu sai mata guda biyu, allatayn shahidata, wanda za su shaida rajulun, ba wani namiji, wala yaminin ko rantsuwa. An gane? Yace qala Malik wa mimma yashbu zalika ayyan ma yaftariqu fil qada wa ma mada min sunna anna al mar'atayn, cewa mata guda biyu ko daga cikin abin da ke kama da wannan kuma cikin abin da yake rabewa tsakanin hukunci, wa ma mada min sunna, da abin da ya shi na sunna, anna al mar'atayn, cewa mata guda biyu, yashhadani ala istihlal sabi, za su yi shaida a bisa tsalawa kukan yaro, fa yaju bi zalika mirasuhu, sai gadon sai tabbata hatta ya risa ya ci gado. Wa yakunu maluhu, sai zamto dukiyarsa liman yarisuhu, ga wanda zai gada, in mata sabiyu, idan yaron ya mutu, walaysa ma'al mar'atayn allatayn shahida ta rajulun wala yaminu, bayan babu wani a cikin matan nan guda biyu wani namiji wanda zai shaida ko kuma wata rantsuwa. An gane? Mata ne guda biyu kawai lokacin da yaron ne ya tsala kuka, ba a samu wani namiji ba balle rantsuwa, to wayannan matan za su yi shaida ke. An gane? Yace wa qad yakunu dhalika fil amwal idami, hakan yana kasancewa a cikin dukiya mai girma, min zabi, daga cikin zinare, wal warqi ko azurfa, wal riba ko gidaje, wal hawa'id ko gonaki, wal raqi ko bayi, wa ma siwa zalika, da abin da yake kuma bayan haka, min al amwal, daga cikin dukiya. Walau shaidat imra'atani ala dirhamin, da a ce mata guda biyu za su shaida a bisa dirhami wahidin guda ɗaya, aw aqalla ko ƙasa da haka, min dalika ko aw aksar ko sama da haka, lam taqta shahadatu ma shay'an, ba za ka karɓi shaidar su ba. An gane? Walam tajiz, shaidar su ba taɓa kuɓuta ba, illa ay yakunu ma'ahuma shahidun aw yaminu, sai idan an samu wani mai shaida ko shaida da rantsuwa kenan. An gane? Gane wannan abin da yake nufi, yana nufin cewa a nan idan da a ce yaro zai tsala kuka, za ka karɓi me? Za ka karɓi shaidan wannan matan. Amma da ko da aka da dukiya ce, an gane? Haƙƙi ne dukiya, duk ƙanƙantar su yawan sai aka ce mata ne guda biyu ba namiji guda ɗaya, to wannan shaida su ne ba ta inganta ba. An gane? Shine ce wa mimma yashbu zalika aidan mimma yaftar. An gane wannan? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa minan nasi, wannan dogon ne mai wala, amma za ku daɗe kafin ƙarshen wala Allah in aka wuce wannan. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, mai ya kula, akwai wanda yake cewa la takunu al-yamin ma ash-shahid al-wahid, wai ba a karɓar rantsuwa da shaida guda ɗaya akan ma dukiyar, irin su wato Abu Hanifa kenan. Yace wa minan nasi, daga cikin mutane, mai ya kula, akwai wanda yake cewa la takunu yaminu ma ash-shahid al-wahid, ba a karɓar rantsuwa tare da shaida guda ɗaya. Wa yahtajja bi qaulillahi tabaraka wa ta'ala, amma yana kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki, wa qawluhu al, duk da cewa faɗin Allah gaskiya ne. Gane wani abu, zaka iya kafa hujja da me? Da faɗin Allah. Gashi da Qur'ani ka kafa hujja, ko da hadisin manzo sallallahu kafa hujja, amma me hujja kuma ba haka take ba kenan. An gane? To shi abin da Imam Malik ya faɗa, faɗin Allah ne gaskiya ne, amma kuma hujjar istidlalin da aka yi da ita ba ta hau kan turba ba. Shine cewa minan nasu mai yaqul, daga cikin mutane akwai wanda yake cewa la takunu al-yamin ma'a shahid al-wahid, baya kasancewa rantsuwa tare da shaida guda ɗaya. Wa yahtajju bi qawli Allah tabaraka wa ta'ala, yana kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki, wa qawluhu al-haq, duk da cewa faɗin Allah gaskiya ne. Wastashidu, suna kafa da faɗin Allah, wastashidu shahidaini min rijalikum, ai Allah kawai cewa yi Ku sanya shaida guda biyu daga cikin mazajen ku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan har ba a samu mazaje guda biyu ba, fa rajulun wa imra'atani, sai a samu namiji guda ɗaya da mata guda biyu, mimman tardawna min shuhada, daga cikin waɗanda kuke yadda da su daga cikin shaidar su. Sai suka ce a nan ai Allah ga abin da ya faɗa kenan, bai kama maganar rantsuwa da shaida ba, duk da cewa me ya tabbata kuma a cikin hadisi. Sai ce kun ya cewa fa in lam ya'ti bi rajulin, irin wannan mutane suna cewa fa in lam ya'ti bi rajulin wa imra'ataini, idan har ba a zo da namiji da mata guda biyu, fala shi alahu, to babu komai akan sa, wala ya halifu ma a shahidi, ba zai wata rantsuwa ta shi da sa ba. To haka wayannan mutane suke faɗa. To Imam Malik zai ba su amsa kenan. An gane? Kun gane cewar? Qala Malik, Imam Malik ya ce fa min al-hujjati ala man qala zalika, kai daga cikin hujjan ma wanda suke faɗar haka, ayyu qala lahu, fa min al-hujja, kai daga cikin hujjar alaman qala zalika al-qawl, akan wanda yake faɗar wannan maganar ga hujjar da zaki bashi. Ayyu qala lahu, sai a ce da shi ara'aita, to wani labari, law anna rajulan, da a ce wani mutum idda'a ala rajulin malan, zai yi da'awar yana bin wani dukiya. Yanzu na zo na ce ai ina bin malam Halifa dukiya, ya za kenan? Alaysa ya halifu al-matlubi ma zalika alayhi al-haq. Sai aka ce min, sai na zo ce ina bin malam Halifa dukiya, sai aka ce zo da shaida, sai ya ce me ba na da shaida. To me za a nan? Eh, waye zai rantse? Eh, ni haliya ne a ce na zo na ce ina bin malam Halifa, a ce ban da hujja, sai na ce na rantse, sai na rantse din a wani dubu yasa. Shi ne ce alaysa ya halifu al-matlubi ma zalika al-haqqu alai, ashe ba za a mai da rantsuwa ga wannan wanda aka kara ba? Me amsar? Eh, fa in halafa batala zalika anu, idan har ya rantse wannan abin da ya da'awa akan sa ta me ya ɓaci. Wa inna kala anil yamin, idan ya ki rantsewa da aka ce mai to kai rantse tunda ba shi da shaida, wa inna kala anil yamin, sai nukuli na dawa, sai ya ki rantsewa, hullifa sahibul haqqa, sai a rantsar da mai ma'abocin haƙƙin nan, ni da na ka wannan din ayyuka ake ko, sai a ce to kai rantse, inna haqqahu la haqqun, lalle haƙƙin tabbatacce ne, wa sabata haqqahu ala sahibi, sai haƙƙin ya tabbata akan me, akan abokinsa. Fa hadha ma laktilafi inda adu minan nas, wannan ba wani saɓani a wajen mutane, wala bi baladin min al, ba wani gari da suke da saɓani akan wannan. Fa bi ayyi shay'in akaza hadha, to da wani abu ne kuka samu wannan? Aw fi ayyi mawdi'in fi kitabillahi wajadahu, ko kuma a cikin wani littafin Allah kuka samu wannan? Yace fa ina qarra bi hadha, idan ku har an tabbatar da wannan, fal yaqirru bil yamini ma shahada, ashe ko wajibi na tabbatar da rantsuwa ta shaida. Waje kun ga abin da ke nufi a nan wajen mutum, wato a nan wajen mutum nawa ne ya shaidar, mutum nawa ne ya rantsuwar? Mutum ɗaya ne. Mutum nawa ne ya shaidar shi ma? Mutum ɗaya ne. To idan har mutum ɗaya zai shaida shi kadai, shine abin da Imam yake so ya faɗa, da suke cewa ai dole sai an samu namiji da mace guda ɗaya. A nan wajen akwai namiji akwai mata guda biyu, to me yasa a karɓi wannan mutum ɗaya ma da shaida ɗaya? Dan me ba za a karɓi mutum biyu da shaida biyu ba? A hankalce kenan Imam Malik ya faɗa wannan. An gane? Sai ce wa in lam yakun dhalika fi kitabillahi azza wa jalla, duk da wannan baya cikin littafin Allah madaukakin sarki, wa annahu la yakfa min dhalika ma mala min sunna, sai dai ya riga ya shuɗe kuma abin da ya daga sunna. Ai ya tabbata a cikin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi me al-yamini ma ash-shahid, rantsuwa ta da shaida. Kun ga nan karɓa ya ishe ku. Walakin al-mar'u qad yajibu an ya'rifu wajha as-sawabi wa mawqi'il hujja, sai dai mutum ya qad yuhibbu, yana son an ya'rifu wajha as-sawab, yana son ya san fuskar daidai, wa mawqi al-hujja, da kuma inda hujja take. Fa fi hadha bayanun ma ashkala min zalika insha Allah ta'ala. A cikin wannan akwai bayanin da babu wani iskalin Allah ya bijin. Da haka Imam Malik ya rusa hujja wanda suke cewa dole shi sai da me, sai da mace, wato namiji ɗaya ko mata guda biyu ko kuma a samu maza guda biyu kenan. An gane? Da haka rantsuwa ta shi tana nan, amma shi ma Imam Malik ya yi istisna'i sai akan me, dukiya kenan. An gane?
Maimaita? Ko yayi?
Dan Allah ka yi Allah na ce dan Allah.
Wannan ne mai wahala na wannan, amma Allah duk na wannan duk romo za ku sai mun je jami'in ruhun ko za a ɗan ƙara shan ɗan wahala kaɗan, amma bai kai wannan ba. Ba wahala. Ba shi haka ko mu shiga wani babu?